Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu. A yau ina tare da babbar baƙuwa wanda yawanci idan na saka interviews da nake yi da mutane, sai an je an ce in kira wance, in kira wance. To alhamdulillah, yau mun same ta inda za mu tattauna, inda za ta bayyana mana wace ce ita, saboda mun ganta a social media, muna so mu santa a zahiri. Kada kuma tsako ina, za mu je mu dawo. To jama'a, barka da dawowa. A yanzu muna tare da Sayyada Sadiya, amma za mu so ta bamu takaitaccen sunanta. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, mama na, kin san babban suna gare ki.
Thank you.
Mutane da dama sun san ki a matsayin Sayyada Sadiya. Wace ce Sayyada Sadiya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Halimatu Sadiya, an haife ni a Alamsla Barak. So bayan shekara 4 sai aka yi posting ɗin mahaifina zuwa Benue State. Na fara nursery school ɗina a Police Children's School. Bayan na gama nursery school ɗina a Police Children's School, akwai wani makaranta kuma a Benue State Secondary School, that's Tonsha kenan. To na gama secondary school ɗina, sorry, ban dai gama secondary school ɗina a Tonsha in ba, a nan Benue State ɗin. Daga nan sai aka kara transfer ɗin mahaifina back to Maiduguri, that's 2010. Sai na zo na gama JSS3 ɗina, that's 2010, a wani makaranta a Maiduguri wanda ake ce da shi State Locus. I think kamar mu ne na farko da muka fara JSS3 ma a gurin.
A wurin.
Yeah. So after then na zo na yi boarding school ɗina a Jiji Konduga. Yeah. Na fara SS1 ɗina, SS2, SS3. To mu ya kamata mu gama 2013. Sai kin san rashin ji.
An dan taba kenan.
Na kawai. Amma lokacin den ba ni ba ne ne rashin ji. Amma sai laifin kawai sai ya shafe ni, sai aka kore mu a makaranta. Instead of in gama makaranta 2013, so sai na gama makaranta 2014. So kori na da aka yi, kisan duk abin da ya faru da bawa, da mai kyau da mara kyau, duk daga Allah ne.
Sosai.
Ya, duk inda ka samu kanka, just say alhamdulillah. Ana kori na a wannan makarantar da aka nema min na fara zuwa da zan gama JSS3 ɗina. To a garin zuwa makarantar sai na haɗu da first love ɗina, that's the father of my daughter da na fara aure a duniya. Sai muka haɗu, muka fara soyayya, muka fara soyayya. Nan dai aka yi aure a wannan lokacin kuma ina makaranta. Muka yi aure, daga nan muka tashi muka je Bayelsa saboda shi ma soja ne. Yeah. So
Ko shi yasa kike da ƙarfi, ba kya tsoro ne, saboda ga baba police, ga miji soja?
Yeah, I think maybe. So daga nan Bayelsa muka yi zaman shekara 2. Ina makaranta na haifi yarinya na. Na haifi yarinya na na Khadija February 2014. We were still together with my husband. Aka yi transfer ɗin mijina saboda na gaya miki Nigeria Air Force ne. Sai aka yi transfer ɗin shi to Sokoto. Shekarar mu 2 a Bayelsa muna zama. Daga nan sai muka je Sokoto, daga Sokoto kuma sai muka yi wata 3, sai Allah ya zo ya kawo rabuwan mu. A soyayya, a aure, duk akwai misunderstanding, kamar yadda ake cewa zaman duniya zo mu zauna zo mu saba. Bayan muka rabu a Sokoto sai na koma Maiduguri. Da na koma Maiduguri, mun rabu da shi 2015. Da na koma Maiduguri sai na koma Lagos. Na ajiye yarinya na a Maiduguri with my mom. I went back to Lagos, sai na fara makaranta, ina business, ina makaranta, ina business. Har Allah ya zo ya sa na gama polytechnic ɗina, na karanta business administration. Bayan na gama polytechnic ina kuma na zo ne computer school again. Na zo na gama, sai na zo na fara, kin san a Lagos ko wanke kai ne za ka yi sai kana da certificate, ba kamar irin mu ba da nan arewa kawai za ka buɗe shago, no, ba za a bari ba. To shi wannan skin care product da nake da su, man power da nake sayarwa, I learn it. So na je na koya na 6 months, na samu certificate na da dai sauransu. Sai 2019 sai na zo Kano. Da na zo Kano 2019, sorry, I was da zama ya min daɗi a Lagos. Sai na ɗauka yarinya na, sai muke zama da ita a Lagos. Da zan komo Kano sai na kara tura yarinya na Maiduguri. Da na zo kuma sai Allah ya sa na zo na aure ɗan fim ɗinku.
To kafin nan tukunna, kin yi magana akan man power. Kin san society ɗinmu a nan arewa, gani ake yi kamar wani abu ne na rashin kunya.
Mace baki da aure, saboda yanzu a lokacin da kike sayar da man ki ko wani abu baki da aure, gani ake kamar rashin kunya ne ka fito kana sayar da irin waɗannan magunguna. Me zaki iya cewa? Me yasa kika zaɓi wannan sana'ar? Gadon shi kika yi ko kawai dai kin ɗauko shi ne rana ɗaya ke ma kika koya kika ce ke ga sana'ar da kike so ki? Sannan wani irin shawara zaki ba wa mutane da suke tunanin cewa ke fa sana'ar da kike yi daidai ne ke a wurinki?
Na farko, kamar ni kika ce gadansa ne, na farko ba gadansa ne ba. Hasali ma na tashi ban gan ɗan kasuwa ba ma a gidanmu. Kawai dai ra'ayi ne da na taso irin me zan yi, menene irin bai fi yawa ba. Don kowa an ka taɓo shi zaka ga yana sayar da jaka da takalmi waye a baya. To menene bai fi yawa ba, sai ni deciding ga abin da ya kamata in yi. To shine kuma alhamdulillah sai Allah ya zo ya blessing din wannan abin. Sannan shawarar da zan ba mutane, ba man power ba, duk abin da za ka yi idan har zuciyanka ɗaya, kawai ka yi shi kai tsaye.
Kin yi maganan cewa kin auri wani ɗan fim ɗin. Da kuka yi aure, yawanci mutane ba su san kun yi aure ba. Sai kuma aka zo aka yi rigima har police station, zage-zage a social media, wannan ya turo text, wannan ya turo text. A lokacin kin yi zafi, me ya faru? Saboda an ce aure kuma aure dole sai da soyayya.
Sosai.
Menene ya faru a wannan lokacin? Sannan kuma a wannan lokacin an yi magana, saboda an yi magana kamar akwai ɗan saɓanin da ya shiga, wani rashin lafiya, wani kaza, menene?
To shi wannan ɗan fim ɗin kun da na aura, zan iya ce miki soyayya ne, saboda komi ana ni dai na yarda aure ana yin shi akan soyayya ne. Saboda har jibi ma ai bai yarda da cewa ya aure ni ba, sai dai wani shari'an sai a lahira. Har yanzu da nake gaya miki bai yarda da cewa mun yi aure ba. That was the reason ma da aka yi sentencing ɗina 6 months in prison babu tara. Saboda na mishi sharri.
Kuma kin tabbatar da cewa kin yi mishi sharri ɗin?
Ban mishi sharri ba, shi yasa har gobe bana regretting. Ban mishi sharri ba da auren, saboda da na fito I want to fight for my rights. To kin san kana girma, kuma I think da muka samu misunderstanding and that was 2019. You are the first person da kika kira ni, ba zan taɓa manta ba. You were encouraging me, kuma mutane da dama ma at a different angle sun kirawo ni in bari, in bari. To duk abin da babba ya ce maka ka bari, ya san me ya gani. Kuma malamai na ma na tambaye su sosai akan batun auren nan. To in ma na mishi sharri ne, da ni da shi da shaidu da malamai ai sun sani, sai ya sake ni, he should free me. Ce ai tun lokacin da ya zo ya ce babu wannan auren, ya ma ɓata auren, kawai ki ƙyale shi. So shi yasa da na fita a prison sai na kama sabgan gabana, amma ban yafe ba. Kuma idan na mutu, I think it will be the first person da zan so Allah, idan har bawa yana decide ma kansa, zai zamto abu na farko da zan so Allah ya mana hisabi a kai. So after then da na zo na aure dan fim ɗinku, abun ya zo ya tarwatse, aka je prison, aka yi sentencing ɗina 6 months in prison. Na zo dai su suka ce zan yi 6 months, but Allah ya ce sai da Sadiya Haruna wata 2 za ta yi. Ranar da nake cika wata 2, ranar sai na samu wani God sender, Allah ya mishi albarka, daga nan Kaduna ne, ba kiran suna, ya tsaya mun har in koma zuwa ga Rabbana, ba zan taɓa manta da shi ba saboda he's my godfather. Haka nan dai aka yi wannan rayuwan, na zo na bari, na bari, da na zo na fara rayuwa ta which ba na social media ba, na yi facing abubuwa da yawa a rayuwa, sai kuma wannan previous aure na da ya mutu.
Kafin wannan auren da ya mutu, yaya rayuwar prison take? Yaya kika kasance mutum da ta saba da freedom? Yau kawai sai kika tsinci kanki saboda kin faɗi wani abu da aka ce ba haka ba, sai aka ɗauke ki aka kai ki wannan wurin. Ya kika je a ranki?
A lokacin da aka kai ni aka yi sentencing ɗina 6 months in prison, I thought maybe kaman that is the end. But ina tuna da wani kalmar da mahaifiyata take gaya mu a koda yaushe tun ma kafin in yi wayo: duk abin da ya same ka, kar ka ɗauka mutum ne ya maka. Saboda a lokacin hankali na ya gushe, ina tunanin kamar su suka mun. To sai in na tuna da wannan kalmar mahaifiyata, sai in tuna komai daga Allah ne. Saboda alkalin da ya sentencing ɗina 6 months in prison, Zai zo gida na yadda kika zauna nan haka za mu zauna da shi. Which a doka, a law ɗin Najeriya, wanda ya san kama ba zai yanka maka hukunci ba. Zai ci abinci, ya yi bacci. Amma at the end of the day, this is what happened. Ban taba expecting ba. Ni ma an Hausa na kamar an samace ni ne, ko me ake cewa Hausa?
Sammace ki.
Yeah. So ban taba expecting ba.
Yanzu kuna mu'amala da shi?
No, tun na fito a prison na bar shi da Allah, shi ma Allah zai saka mana. Saboda ai shi ma ya shigo da yaudara cikin aikinsa. Sai dai Allah ya saka mu kawai. I wanted to talk about it, amma kawai I just let it go. Kawai ya je haka.
Bayan kin fito, yaya rayuwarki ta kasance?
Bayan na yi wata 2 a prison na fito, da nake cikin prison, irin rayuwar da na yi expecting zan je in gani ba shi na gani a gidan prison ba. Sai na gan komi ya zo min da sauƙi, amma da na fito in na fito da niyya in yi abin da zan yi, sai na gan soyayya ta ko'ina, sai na gan support ta ko'ina, sai na ce a'a, duk ni kaɗai kuma ana ce min bari, ba zan bari ba. To sai na bari. Wannan haƙuri nan sai ya kai ni wannan matakin da nake a yanzu.
Kwanakin baya kina yawan voicing out a social media, sai kuma sai daga baya sai aka ji ki shiru. A tunaninki wayannan abubuwan da kika yi going through ne, ko tsoro kika ji kada ki sake yin wata magana a ƙara mayar da ke prison? Wanne ne?
Ai abin da manyanmu na ƙasar nan ba su gane ba shine irin cases ina defamation of character ne, ko da irin wasu ƙananan cases da nake cikin prison na gani. Wata neighbors ne sun yi fada, wai sai kiga an kawo mutum prison. For what? Prison ɗin nan mun da muke waje, kafin in shiga ana tsorata mu da shi, amma da na shiga sai na gan is nothing, kuma ba na ji. Da a ce kuma zan ci gaba da wannan rashin ji na, zan yi duk abin da zan yi, zan ce karkarinsa na san laifin kaza kaza ne, which da ban sani ba, kuma na san ya prison yake, zan yi kuma let the worst happen. Amma saboda soyayyen da ake nuna min, kin gane, da kuma yawwa, kuma shirin da na yi, na yi shiru ne saboda wa'annan mutanen da kuma irin ire-iren ku, kin gane, da kuma wasu na gefe da ba a san ina tare da su ba.
Sai kika
In ma na ce ina tare da su, za a ce ƙarya ne.
Haka ne.
To irin wa'annan mutanen ya sa ko da na yi posting yanzu yanzu nan, hello, goge shi yanzu, ba fa me kika kawai oda ake bayarwa.
Goge shi.
To shi yasa wasu abubuwan ma sai na daina.
To jama'a, kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources, masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
To jama'a, kada ku matsa, za mu ci gaba da tattaunawa da Sayyada Sadiya. Kin yi magana akan kun je kotu, akan zan koma baya ne, magana aurenki da ɗan fim da kika ce kun yi. Ni dai na san a sani na dai akwai, idan za a yi magana aure akwai shaidu, akwai family, akwai komai, akwai mutane, akwai waliyai da za su so su ba da sadaki a ɗaura aure. A wannan lokacin da aka kai ki kotu, me yasa baki ɗauko shaidunki da waɗanda misali aka je aka ɗaura auren kika kawo su ba, saboda ke ma ki samu dalili da proof cewa aikin aure shi, tunda dai kin ce shi ya karyata ma ya aure ki?
Idan ba za ki manta ba, na gaya miki da aka yanka mun hukunci na wata 6 a zuwa prison, ban taba expecting ba. Dalilin da ya sa na ce miki ban taba expecting ba, saboda ni ba jahila ba ne, kuma ina da lawyer, lauyoyi ma ba ma lawyer ba. Ai a case din mu umma.
Ba a kai stage in yanka hukunci ba. Saboda I don't know, maybe ko na pronounce it in shi very well. Akwai abin da ake ce mishi defense. To ba a banni ba ma na yi defense ai. Ban yi defense ba a case ina. Sannan malamin da ya ɗora mana aure, zan iya in kira sunan shi yanzu, ba matsala ba ne. Tsanannen malami ne, Malam Sharif Sidi Al'alawi na unguwan Kuntau a nan Kano State. Shi karan kansa ya san an zalunce ne, ce ki haƙuri. Sannan ya biya sadaki ₦200,000. Duk na tanaje evidence ina.
Kun yi zaman aure a wannan lokacin?
Mun yi zaman aure na sati 2. Shine har aka samu wannan misunderstanding da kika kalla a social media.
Amma menene ya kawo wannan rashin fahimtar juna har kuka fara saɓani a tsakaninku?
Very good. Abin da ya kawo wannan misunderstanding, ka aure ni sai ka ce mani ba ka so in bayyana shi. Sai kuma a baya kuma your own husband yana stabbing ɗinka a baya. Kuma ba wai wai ba, recording aka danna aka zo aka samu. Sai na kirawo shi. Na ce ya za a yi wace kaza ta ce maka ashe kun yi aure da Sayyada Sadiya Haruna, ka ce ƙarya ne, mara daraja ma irin ta, mara kamun kai, ya zan yi aure irin wannan? Ni kuma abin ya min zafi, kuma lokacin ina ci da irin rikici na, babu wanda ya isa ya taba ni a lokacin. Wai irin in yi haƙuri in ce na bari da Allah, zan rama daidai gwargwado. Sai na kirawo shi na ce a wani dalili ya sa ka yi min haka? Shi bai faɗa ba. Na ce ka hau WhatsApp. Sai na tura mishi recording din. Sai ya ce dan Allah kina ina mu haɗu. Sai na ce wallahi ba zan gaya maka inda nake ba, daga gurin, daga inda kake a cikin waya ka sake ni. Sai ya ce ai ni ba zan sake ki ba saboda auren mutu'a ne da ke.
Oh.
Sai wata 3 yayi. To a lokacin ne kuma sai ni ya tayar min da hankali na, saboda ni a tunanina, a sani na, da kuma tun ina karama ina zuwan islamiyya, ana fahimtar da mu da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya bar duniya ya haramta auren mutu'a. To a matsayina kuma na wacce take ikirari da cewa masoyiyar annabi, abin da annabin ya hana kuma na yi, sai na shiga tashin hankali. Zagi babu wanda bai fita a bakina ba a lokacin. Kuma I'm not regretting it up till now. Saboda da na san ma wannan abin it will lead me to prison, I could have said more than this, because I have a lot to say, but I've never said it. So kin ji makasudin abin da ya kawo rikicin faɗan, har ya kawo bai ma sake ni ba, har ya zo.
Amma yau ya sake ki?
Har jibi.
Amma kuma kin yi aure?
Ya shi ne nake gaya miki, har jibi a wannan abin aka ɗaura shi a kai. Ya zo gidana direct da polisawa, yadda kika san an zo kama wacce ta yi kidnapping ko wacce ta kashe mutane. Polisawa ta ko ina aka karɓe wayana, aka yi deleting din duk abin da yake wayana. Saboda ina da bidiyon ɗauran auren ma a wayana, ina da evidence ma sosai wanda ko ban fito na zo na interview na yi magana ba, daga na yi posting wannan abin an riga da an san ma duk mai ilimi idan ya gan ya san inda abin ya dosa. Aka same ni aka yi deleting din wannan abin, aka aje ni a station Friday, Saturday, Sunday, Monday aka kai ni kotu. Daga kotu kuma aka tura ni lokacin farko farkon case in 2019 prison na sati 2. A lokacin akwai wani uban gidana still aka tsana, ban yi sati 2 ba, na yi kwana 2 ya cire ni. Sanda case din kuma ya kara yin 3 years tukuna aka zo aka tura ni kuma na yi in yi wata 6, sai kuma na yi wata 2, wani uban gidana kuma a nan Kaduna sai ya cire ni.
Kin sha wahala.
Ba kaɗan ba.
Sanin da aka yi miki, farkon sanin ki ma a social media da sauransu akan ɓangaren harkar fina-finan Hausa ne. Kin shigo kin fara fina-finan Hausa, daga baya kuma sai kika koma sai kika ce ke ma harkar mata ishe ki, baki bukatanta. Me ya faru a wannan lokacin? Me aka yi miki?
Yawa, kamar yadda kowa ya sani a wannan harka ta fim ana kowa, sorry ba kowa ba, almost kowa kan tawaye. Ya. To ni a lokacin ina kallon ku lokacin ina Lagos, kuna burge ni sosai, abin yana burge ni. To kamar yadda na gaya miki, ina business, ina makaranta. To sai na dan samu dan kuɗaɗe na shiga Kano 2019. Da na shigo harkan an yi min wata muguwar packaging ne. Alhassan Kwalle zai zo wannan location naki, baya shiga mota sai jirgi, sannan baya kwana a hotel ɗin da babu AC, sannan abincinsa sai an samu waɗanda za su dinga girka masa abincinsa na gada. Bana ce Allah ne providing ɗin komai.
Ya dinga zuga ni, na dinga kashe unnecessary kuɗi. Wani, is it director ne a Katsina, wani tsiriri something Usha ko menene, ina ma manta da sunan shi, it has been long. Kin ga an cuce ni ta wurin harkan ko? Abinda for example a ce za a kashe miliyan 1, ina je na kashe over 5 million. Na farko kenan.
Akwai riban da ya fito?
Inda za mu je kenan.
Ta.
Na biyu, sai shi wannan director na Katsina, sai na bashi fim ɗin ya min editing. Mun gama fim kenan. Har Alasan Kwalliya ma yana cikin fim ɗin, ya yi ya yana cikin fim ɗin. Sai ya je zai min editing ɗin fim ɗin a Katsina. A'a, fim wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata huɗu, wata biyar.
Kamar ana editing Titanic.
Rayuwa. Sai akwai wani boyfriend ɗina a Lagos, Mr. Adebayo, duk inda yake Ubangiji Allah ya mishi albarka. Lokacin yana supporting ɗina akan duk abin da zan yi. Sai ya ce min ƙaransa za mu kai. Sai muka hau jirgi daga Lagos muka zo Kano. Daga Kano kuma muka hau mota muka je Katsina. Muka je muka yi rim da shi da polisawa. Ya ba da haƙuri, ya kaskantar da kanshi. To me yasa ba za ka yi mana explanation ba? Shi rayuwa without communicating ba zai yi ba. Ba ka mana explanation ba kuma ba ka ɗauka kiranta. Wallahi ka ga mu je studio ma akan aikin ta ake. Muka je nuna mana komai, na ce a yi haƙuri, kar a yi arrest ɗin shi, a bar shi. Aka yi min editing ɗin film, sai ya bani a cikin hard disk ɗina. I think that was the first time da na fara siyan hard disk a duniya. Sai ya sako min su a cikin hard disk ɗina. Muka yo Kano, sai aka ce ai za a karɓa fim ɗin a gidan a Arewa 24, amma za a ba mu 300,000.
T. Daga miliyan 5 babban magana.
300,000. Daga nan kawai sai ne saranda. Kuma da yanayin da ake cewa 'yan iska ne, ko sai za ka yi aure ko kana harka da wasu 'yan siyasa, wani abu, ko za a baka wani deal ɗin kuɗi, daga an je an ce maka 'yar fim ne, sai ka ga ana maka ganin gani. Kawai sai na ce kai, kar in yi exposing ɗin kaina da yawa, let me just leave this film, saboda a lokacin ko ni zan iya ba da kyautan 300,000. Sai na bar fim ɗin a gurina, har gobe yana hard disk ina.
Ok, ba katse ki na yi ba.
Okay.
Da kika bar fim, sai kuma sai kwatsam aka ganki kin fara waƙan yabon Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ana ga kama a'a, wannan tana rigima a nan, ta zagi wannan, ta yi kaza, ta je TikTok ta yi maganan batsa, ta sayar da man bawa waye, sannan kuma a ganta kuma da hijabi ta zo wai tana waƙan yabon Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me ya faru?
To shi
Kina ganin kin haɗa shi yayi daidai da halinki da kuma yanda tarbiyya ta soyayyar da kike yi wa mafificin halitta daidai? Saboda mutane sun yi ta confusing kansu cewa "Ah, ta yaya zaki haka, ai she doesn't deserve, she doesn't kaza" da sauransu. Menene zaki ce musu?
yawa. Duk waɗannan abubuwan da kika faɗa, rigima a social media, waye, film, da na zo kuma na fara kasida, zan iya ce miki that was my past. Yanzu kawai saboda kana da mummunan past ko kana da past ɗin da kai karan kanka you don't want to talk about it, sai wani abin alkhairi ya zo maka gaba, sai ka ce saboda ni kaza ce ba zan yi kaza ba. That means you are discouraging yourself. Alhamdulillahi, na tashi cikin soyayyar ma'aikin Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da kuma nake wannan abubuwan, sai kuma na zo na gan Malam Hafiz Abdallah yana abubuwan bege, irin is really touching me. Na ce ne google ne searching sosai, gashi nan dai ana bege wane ne, amma babu macen da ta ɗauka abin very serious a ce musamman za a je a yi kasida. Saboda me yasa? You will end up spending your money and you see nothing in return. Amma kuma wannan so da kake wa ma'aikin Allah, idan har cikin zuciyanka ne, to dukiyanka in ma gabaki ɗaya dan ka kashe dan shi, there is nothing a ciki. Shi yasa na koma wancan fannin. Da lokacin da na san wancan 5 million da zan kashe zan yi kasida na begen manzo sallallahu alaihi wasallam, ni ko dan in yada soyayya ba dan in samu komi ba, I'm okay. Shi yasa kika ga na bar layin can na koma yin kasida.
Ta, kika zo kika yi aure kwanakin baya.
Eh.
Kika aure Al'amin G Fresh. Superstar ne a TikTok. Sannan I think mawaƙi ne.
Kin aure ɗan fim, kun rabu. Kin bar harkar fina-finai saboda waɗansu mutane da suka nuna miki halin da ba daidai ba. Sannan a sanadiyar auren ɗan fim ɗin nan kin yi facing challenges da dama har zuwa prison. Yanzu kuma sai aka ganki kin aure, kin bar ɗan fim kin koma TikToker. Sannan auren dama da aka yi auren sai aka ce ba zai daɗe ba. Kuma bai daɗin ba. Me ya faru? Yaya aka yi kika aure Al'amin G Fresh? A ina aka fara soyayyar?
To, ke ma iya abin da kika gani a social media shine kike tambaya na ko? To, mutane suna cewa ba ta son zaman aure, ai ba za ta yi aure ba, waye ta yi wancan, ta yi wancan. Su inda suka sani ne suka faɗa. Idan ba za ki manta ba, a hiranmu na gaya miki da na aure wancan na zo na yi rayuwa ta a baya, which is private. Idan ana gani kamar Adam A Zango yana da aure saki, to ina ganin ni da Adam A Zango da ɗaya ya fi ni ko da ɗaya na fi shi ne? Yeah, I think something like this. Ya fi ni da ɗaya ko na fi shi da ɗaya, amma wanda aka sani shi ake faɗa, kuma wanda aka sani shi muke tattauna a kai. Tambaya akan wannan bawan Allah. Idan aka ce min zan aure shi da kuɗi, ba zan yadda ba. Da kuɗi idan kika zo kika ce Sayyada Sadiya Haruna za ki aure shi, zan ce ƙarya. Saboda he's a friend to me. Not even a friend to me, he's a boy. Kin gane?
Eh.
Idan na zo zan same shi a Yahuza Suya, lokacin ina ɗan jan wata GLK na fara kafin in canza. Sauke glass nake in ce, "Take this and drink water." Kawai sai muka fara friendship da shi, da abubuwan TikTok ɗin nan ya zo, har yana zuwan gidana a nan cikin garin Kano. Irin idan an ce maka mutum he's your friend, kin san babu hiran da za ba kwa yi da shi.
Ba haka.
Har budurwa ta kaza in ce kai ɗan iska ne kaza, irin wannan abin ban taɓa tsammani zan aure shi ba. To sai irin ni ma irin ina ɗan gaya mishi wasu abubuwa game da ni. Ce kai, ana betraying ɗinki kuma ga kinan kina da kirki. I would deserve to be your husband saboda zan miki biyayya. Na ce ni dai zan maka biyayya. Ce a'a, ai na san ko ke wace ce. Ce Allah. Ce amma in za mu yi aure ya kike gani zai kasance? Za ka iya ka aure ni? Ni wallahi ko yau ne zan iya auren ki. Allah, to shikenan. To one thing about Sayyada Sadiya Haruna, duk wanda ya ce, duk wanda ya sani ya san bana taɓa ce no soyayya ko ya take. Saboda abin da ka raina shi zai zama babba gobe. Bana ce no. So at that time ni a tunanina kawai I'm just fooling him ne. Irin kana so na na yadda. Ana soyayya, ana soyayya har aka kai stage ɗin aure. Da aka kai stage ɗin aure sai na zo na ce, na zo na ga this guy is serious, so sai na ce mishi ka yi haƙuri. Da na ce mishi ka yi haƙuri, ni ban san yana so na haka ba. Tashin hankalin da ya shiga sai ya ban tausayi. Sai na je umuran azumi, that was last year 2023. Irin soyayyan da yake mu ni karan kaina abin yake ban mamaki. Sai na tsaya tsaye ne addu'a sosai akan abin. Ce ya Allah, idan alkhairi ne Allah ka tabbata, amma ni bai kai har can ba. Shikenan sai na zo daga umaran azumi, still yana bibiya na. To abin da na yi addu'a akai sai na sake jiki akai saboda na yi addu'a akai. Kawai sai aka zo zancen aure gadan gadan. Sai muka yi magana gidan da zai aje ni, me zai duk babu, sai dai ni indi. Sai na ce mishi babu matsala. As far as ni ne zan maka wannan abin, kai da idonka kana kallon butulcin da ake min. Komai na yanzu ina sa lawyer, kuma komai na yanzu ina agreement. Duk agreement, duk abin da na gaya maka za ka yi, za ka yi?
Sai ce eh.
Ya ce zai yi. A cikin abubuwan da na ce mishi zai yi, ban taɓa faɗa ba, I think this is the first time da zan faɗa. Na farko na ce mishi idan ka aure ni babu zina, daga ni sai kai. Za ka yi min wannan alkawarin kuma ka rantse da Alkur'ani mai girma, because na san ko shi wane ne shi yasa na faɗa haka. Kuma ina zama da mutane ina kallon abubuwan da yake faruwa.
Kuma ai abokinki ne, so definitely kin san halin shi.
Yeah, very good. Kuma a idona mace duk iskancinta duk karuwancinta idan ta yi aure za ki ga natsuwa take ta koma da Allah, amma ban da wasu maza. Kina zama zama namiji ya je ya kawo miki infection, ya kawo miki HIV, ba da ni ba. Sai ya ce ya yarda zai rantse da Kur'ani.
Izi 60. Wani abu da nake gaya miki fa akwai shi a rubuce, ba haka kawai nake faɗa ba. Saboda wasu za ce, ina evidence ɗinki Sayyada Sadiya Haruna, sharri ne, dama kin saba ma mutan kage. To duk abin da zan faɗa a cikin wa'annan labarin nan akwai evidence ɗin shi a bayyane, wanda idan kai dragging ina, I will prove it to you.
Akwai shi a rubuce.
Abin da babu evidence, duk gaskiya na, I will shut my mouth. Shikenan, na ce za ka yi agreement? Eh, za mu yi agreement. Na farko kenan. Na biyu kuma, gidan da nake yanzu, kafin nan in gina gidana na kaina, ina biyan 1 million naira kuɗin haya. Na ce idan na aure ka ba za ka zama min liability ba, za ka dinga kawo 500,000 every year, ni ma in dinga kawo 500,000. Ya ce ya yarda.
Irin auren Turawa za ku yi kenan, 50-50.
Ya Allah ya miki albarka. Ya ce ya yarda. Sannan
Amma akwai dokar na musulunci ko ba?
ni I don't know gaskiya, amma akwai sa mun yi da shi kuma.
A rubuce.
Kuma eh, akwai shi a rubuce, lawyer ya sani, lawyer na ya sani. Abu ne wanda ban taba kawo shi social media, ban taba yin zancen ba, saboda kaman wasting of time ne. Yawwa.
Mun gode sosai.
So na biyu, za mu yi 50-50 a gida, ya ce ya yarda. Sannan na uku, kar ka kalla wai Sayyada Sadiya Haruna saboda tana da business waye zan ci da kai, ba zan ci da kai ba sai ka yi providing a gidanka. Idan spaghetti ka kawo, spaghetti za a dafa maka, kar ka ce kana son shinkafa. Ya ce ya yarda. Na huɗu, sirrinmu ya zamto daga ni sai kai, babu third party a soyayyarmu.
Shine aure.
Ya ce ya yadda. Sannan na biyar ɗin, if I'm not mistaken, menene na biyar ɗin, menene na biyar? Za mu je mu yi test ɗin irin su HIV, genotype da dai sauransu.
Ka'ida ne yanzu a doka ne.
Yawa, idan har you are okay, I'm okay, za a ɗaura aure a wannan satin, saboda agreement ɗin da muka yi, mun yi agreement ɗin ranar Monday, auren kuma za a yi shi ranar Juma'a. That's on 16th of June 2023. At that very 16th of June, a lokacin kuma na riga da na biya aikin hajji, zan tafi aikin hajji.
Za ki je.
Sai ce ya tafiyan aikin hajjin ki? Na ce har in ka yarda da wannan abubuwan ba komi ba ne, ibada ne, zan ma je in yi mana addu'a Allah ya sa albarka a abin.
Ba wani.
Ya ce shi ya yarda saboda he is desperate. Muka je gurin lawyer na.
Aka rubuta.
Aka rubuta, kuma ya ɗauka Kur'ani mai sarki izu 60.
Ya rantse?
Ya rantse da shi. Kuma rantsuwan ma ni na gaya mishi kawai idan muka yi aure babu zina, amma shi sabagen zumuɗi ya ce daga lokacin ya daina zina a rayuwarsa. Kin ga wato, kin ga har mun rabu yanzu no zina fa. Kin gane? According to yanda yawa kansa. Amma ni abin da na gaya masa kenan, saboda na san wane ne shi. Ya ɗauka Kur'ani ya rantse. Ni kuma a ranar auren sai na tafi aikin hajji.
An ɗaura aure sai kika wuce.
Ba a ma ɗaura auren ba, I think ranar Friday, flight ina 12 da wani abu ne. Ɗauran auren kuma sai bayan sallan Juma'a. I think ina airport ma, ina cikin jirgi ana ce an ɗaura aure. Sai na je Saudiya, sai ne sati 3, kin san aikin hajji ya yake. Sai daga nan sai ya haɗu da wacce ni nake ce mata uwar ɗaki, sai ta zame masa uwar ɗakinsa. Ha, ya za yi kana big boy kaman kai a ce za ka yi aure ba ka yi dinner ba, kana celebrity? Which ba su sani ba, kawai yana rufa-rufa ne. Na san bai taba zuwa ya ce ga ɗansa a social media ko ya taba aure ba. Which ya taba aure, yana da yaro mai shekara 13, ni ina da yarinya. What is new? There is nothing new. Cin da an shafa fatiya na sai mu rufa wa kanmu asiri mu zauna. Irin lokacin zan je harami, zan je in yi dawafi, sai mun maganan dinner. To as a good girl wanda babu wanda ya sani, wanda deep inside me I know I'm a good girl and I don't want to disrespect my husband. Ya ce A, I don't want to say no.
B.
Ya ce yes, I don't want to say B. Sai na ce mishi okay, if that's the case, Ubangiji Allah ya sa shine alkhairi. Sai ce to shikenan. Sai bayan na dawo, 4 days to our dinner kenan na dawo. Wani irin aure ne, an ɗaura aure da wata ɗaya tukuna aka yi dinner. Mun yi aure on 16 of June, an yi dinner on 17 of July 2023. Sai muka zo duk wani hidima, alhamdulillahi, ni na yi shi wanda komai a bayyane yake.
Hadda sadakin?
No, sadaki Abubakar Bashir Mai Shadda shi ya biya.
Allahu akbar.
Eh, amma ba abin da, amin ya Allah, amma ba abin da ya a wannan auren.
Allah biya ka.
Naira 5 ɗansa bai yi ciwo ba.
Ke kika tare ko shi ya tare?
Shi ya tare.
Okay.
Shikenan, sai na zo, da na zo kafin na yi mana gyare-gyaren gida, sai na kama mana Bristol. Sai muka zauna a can. Aka je har aka yi dinner. Ranar da aka yi dinner, kar ki manta, an ɗaura aure ina airport. Kin gan babu zancen yawa. To my greatest surprise, aka zo aka yi aure. Ango zai shiga ɗaki. Zalmalulun ango. Ashe ango dai ba lafiya.
To.
A'a.
To Allah ya kyauta.
Amin ya Allah. Mijina, ya aka yi haka? Wallahi kin ganin nan ina da ƙarfi. Wannan abin asiri aka mun, kuma duk asirin da aka mun zai karye, waye waye. Alhaji Abubakar Sadiq ɗan gaske, na kira sunanka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, masoyin Annabi.
To.
He's my godfather a garin Kano. Sai na kirawo shi. Ẹ gbà mí o, da Yarabanci, come and help me o. What happened? He's the only person that I open up to him. Ya ce I should not, kar in faɗa da ko kar in yi discussing in issue ɗin da kowa. In zo in same shi a office ɗin shi. Sai na ce mishi to shikenan, ba matsala. Sai na ce mishi akwai uban gidana, za mu je mu same shi, kar ka damu. Sai ya ce to shikenan, ba matsala.
Akan karya asirin kenan da aka yi.
Eh, saboda kar ki manta fa ya taɓa aure fa, ya taɓa haihuwa. Ya za a yi kuma? It's not ordinary. Shikenan, sai muka je muka yi checking out straight to my house. At that very night ne za mu je gidan Abubakar Sadiq ɗan gaske. Mu san a matsayin shi na babba, mu san shawara da mafitan da zai ba mu akan al'amura.
Menene mafita?
To lokacin ina building ɗin gidana da na koma of recent sabo. Sai muka je da ni da shi da PA na, muka je ganin gidan. Ashe bayan tafiya na Saudiya sun haɗa strong relationship with my PA, which I don't know. Sai muka zo gida, sai na cewa mai aiki na ta dafa mana Indomie, ina jin yunwa. Sai shi ma oga ya ce yana jin yunwa. Sai PA na ya ce shi baya jin yunwa. To akwai kazan da muka zo da shi irin kwanan ne, sai na ce ta zuba kazan a cikin Indomie.
Indomie.
Aka zuba abincin. To duk wanda ya sani yake rayuwa da ni ya san bana cin nama. Ba irin bana ci kwata-kwata ba, amma bana yawa eh.
Bai dame ki ba.
Aka gama zuba kazan a Indomie, ban ci ba, Indomin kawai na ci. Sai na zauna haka da hannuna ma ban wanke ba. Sai in ji PA na, ta Annabi, na san ki ba kya son cin kaza, sai ki girki baki ci nama ba, ni zan ci. Sai ya ɗauka ka sai ya fara ci. To lokacin oga da muka shiga gidan, mun shiga gidan mu uku, da ni da shi da PA na, mun samu mai aiki na a cikin gidan. Sai ya fito a wanka, sai ya gan PA yana cin kaza. Sai ya yi wa PA, a'a, sai ya ce wa PA na, ya muka yi da kai? A cikin zuciya na I was like, did he know my PA? Sai na yi shiru. Sai ya ce aje abincin nan ka fita.
Ah.
Sai ni kuma a lokacin ina wa PA na kallon mutumin kirki. Ni ban yadda a ci ma mutum mutunci ba, kuma in my own house zaka kore mun PA?
Obviously.
Sai na ce ya zaka kore shi? Eh, saboda by October za mu yi 50-50. Muna maganin July last year ne an yi dinner. By October kin ga zan biya kuɗin rent ina, za mu yi 50-50, shine gadarin shi. Kin ga yana da right ɗin da zai yi komai a cikin gidan kamar yadda ni ma zan yi komai. Kawai sai ne haka, sai na fara hawaye. Sai na ce mishi tashi ka fita. Sai PA na ya fita. Kawai sai mutumin da na sani da gaskiya ba shi ba ne yanzu. Kamar an kawo min sabon mutum. Ban san ko sa'a ba ne ba fa an bashi a kaina. Ni zaki wa haka? Ki zo kina iskancin ki? Mene? PN ki bai gaya min a kanki ba. Wani irin iskanci ne ba a yi a gidan nan? Duk na sani. Ki kawo mata, ki kawo maza, ki yi menene. Ni da aure na ba za a yi min wannan iskancin ba.
Sakau.
Ci shi PA nan ne haka ya faɗa maka?
I was crying and I call my PA. Wane kaza? Duk zaman da na yi da kai har na ɗauka kuɗi, na ɗauke ka kamar blood brother ɗina, na biya maka Saudiya, na kai ka Saudiya, haka za ka yi stabbing ɗina a bayana? Ina ga idan ana ma mutum shaida a duniya, you will be the first person da ya kamata ka ma sayyada shaida, saboda ko 'yan estate ɗin sun sani namiji baya zuwan gidana. Sai ce, ina kike, zan zo. Wai da ya ce min zai zo, sai akwai, kin san idan aka kawo maka gulma, akwai wata kalman da mutum zai gaya maka a cikin gulman, za ka san da cewa yes, an yi wannan mutum maye ne, ya za a yi sani. So akwai abin da oga ya faɗa fa, which idan ba Abba PM ba ne ya faɗa, there is no way da zai sani. Nan sai na ce mishi, bashi, kar ka zo. Sai na bari, amma abin ya dame ni. Sai na ce, ka san menene, ka yi haƙuri, amma ni kar ka kara min ihu, ba a min ihu.
Mutum da gidan shi.
Sai ya ɗauka abin very serious, ya kira mai shadda, ya kira lawyer na, don lokacin ko lawyer baya da shi. Sanadiyan aure na, sanadiyan case ina, makiyana, that's his fans. Kin san makiyana sun zama fans ɗinsa. Makiyana suka mishi providing ɗin lawyer, amma he don't even know what is called lawyer. Ya kira Abubakar Bashir Mai Shadda, ya kira lawyer na, ya kira wali ake ce ko, ya kira waliyin ɗauran aure na, and then waye ya kira wani kuma da shi ne yake mishi faɗi tashi akan abin, wai a matsayin matsayi amma maki. Ya kira su su huɗu, ya ba su labari exactly abin da ya faru. To ni kuma ina da wani abu, ina da fushi, ina da saukin kai, amma ina da fushi. Idan raina ya ɓace akan abu, babu mai ce min bari in bari. Ba da yanzu da ka girman an ce maka ba, amma ba mai ce min in bari in na tashi yin abu. Kuma kar ki manta, a agreement ɗinmu babu third party. Shi yasa na ce ma Abba ma ya bari ya zauna, ba sai ya zo ba. Kawai sai Abubakar Bashir Mai Shadda ya kira ni, sai ya dawo shi aka yi aure kaza da kaza, wane ya kira ni kaza, lawyer na ya kira ni. A'a, sai na je na same shi a ɗakin shi, na ce, me yasa kake min haka? Abin da ya faru shine ka baza kake faɗa. Eh, ai kin min magana a gidan. Na ce, ba zan maka maganan ba, raina ya ɓace da kai da PA na kun zauna kuna cin nama na, Allah ne zai saka mun. Duk abin da ya faru na ce maka kai haƙuri ka bari. Me na kira mutane yanzu? Kai da ina matsayin matanka, idan baka bani haƙuri na haƙura ba, kana nufin wani na waje ne zai zo ya ban haƙurin haƙura? Maza da dama suna wannan tunanin, ko idan misunderstanding ya samu su da girlfriend ɗinsu ko matansu, wai sai su kawo wani su shiga. Lokacin da kuke kuskus kuskus ɗinku, ina wayancan suke? Kai idan baka iya lallaba wannan macen ka ce mata ta yi haƙuri ta haƙura ba, kana tunanin wani ne zai iya bata haƙuri? Ba na son haka, ba a min haka, kar ka kara min haka. To sweetheart, kin haƙura? In kin haƙura shikenan. Na ce ban haƙura ba. Wa'annan mutanen sai ka kira su ka ce musu abin da na faɗa akan matata ƙarya nake, saboda ko gobe in zaka je ka ɓata ni su san da cewa kai maƙaryaci ne. Ya ce zai yi. Firstly ya fara kiran PA na, ya ce duk maganar da muka yi da kai ƙarya ne a kanta. Shi ma huge PA na shi ya san he is lying. Kin ga an yi ɗaya. Ya kira Abubakar Bashir Mai Shadda.
Dukkan su dai.
Bai dai kira su duka ba, shi yasa nake miki list ɗin. Sauran guda uku ya kira. Kawai sai wannan uban gidansa in ya za a yi mace ta ce maka kai haka, kar ka kuskura, kar ka yarda, kana ma ina, ai ta ce min idan ba zan yi haka ba za ta haƙura ba, yanzu haka tana ɗakinta ina ɗakinta, ka fita ka bar mata gidan. To ni ogawa ne ya ce min in fita in bar miki gida. Ina zama irin a trisita cikin ɗakina. Sai na ce mishi, to duk abin da ya maka, to ni ki ban kuɗin sadaki na, ki ban kuɗin sadaki na. Na ce to.
Sadakin shi ba. Na ga kamar kin ce Abubakar Mai Shadda ne ya ba da sadaki.
He's the one that paid. Kuma mutane da dama sun sani shi ya biya. Saboda ni kin san amin alkhairi ina bayyana shi, ba na ɓoyewa. Sai na ce to, lokacin zuciya ya ebe ni, sai na ɗauka kuɗin 200,000 cash ma lokacin muna da shi. Sai na ɗauka sai na bashi. Da na bashi sai ya je ɗakinsa. Ban san me suka tattauna ba, sai ya kara zuwa sai ya zubar min da kuɗin, sai ya fita wani Hilux, ina kallonsa ta sama, ya ɗauke sa sai ya bar mishi gidan. Daga lokacin sai na yi bacci na tashi, sai na zo na gan abubuwan da yake tashiwa a social media.
A lokacin ne ya fito ya yi bidiyo yake cewa shi ya daina zina. Ai da magana ne a cikin wannan magana, kuma matan shi ba ta ba shi hakinsa. Ya yi bidiyo ya ce ya daina zina. Sannan a lokacin ne kuma ya kara yin bidiyo ya kira PA na kwarto. A lokacin ne ya kara yin bidiyo ya ce idan ya faɗa abin da matansa ta yi sai an tsane ta na shekara 10. Lokacin sai na shiga cikin depression sosai ba kaɗan ba, beyond your expectation. Na shiga cikin depression, na rasa me yake min daɗi. I don't know who to talk to, saboda a cikin family ɗina ma 85% they are not in support a yi auren. Wa zan gaya wannan abin? Media zan zo? Dama ana mana kallon 'yan iska mara kamun kai. Media zan zo mu dinga dragging ɗin junanmu? There is no way. Sai na rasa me zan yi. Kawai sai na kira agent ɗina, na ce mishi abi a yayi min Saudiya. Ya ce kika zo? Na ce eh, kai min zan koma, ina cikin damuwa. Sai ce gaskiya sai dai in 2 weeks time. Na ce to ba matsala. Sai ya mun. Daga nan na yi shiru dai, aka dinga gwagwarmaya, aka dinga gwagwarmaya.
Har abin ya lafa.
Abin da ya bai lafa ba, sai ya zo ya yi regretting ɗin abin da ya mu, saboda lokacin bai ɗauko lawyer ba. Kuma lokacin ni ma ban kai abin kotu ba. Ina ta tunanin ya za a shawo kan lamarin.
A shirya.
A shirya kuma wa'annan kalamansa a matsayinsa na mijina, a ce mijina ne ka zo kana faɗan wannan kalaman, ya za a yi ma ni da shi mu zo mu gyara wannan kalaman? Kai mu ɗauka ma kamar prank ne. Sai idan na tuna, idan abin ya je ya dawo, idan na tuna da wannan maganar shekara 10 da wannan kwarton su biyu yake buga min kaina. Saboda kin san social media ba ta mantuwa.
Ba mantuwa.
Kuma when he saying it, he mean it. Sai na ji zan haƙura, sai in ji ba zan haƙura ba. Ya yi regretting, ya ban haƙuri ta ko'ina, saboda har ya sa hisba a abin.
Me yasa baki dawo da shi ba?
No, no, no. Har Malam Daura son biyar yake tura ma lawyer na san maci. Ban taɓa zuwa ba. Saboda da ya je gurin ba ana so a yi gyara ba, ya da sharri a cikin gyara. Kin gan ta inda gyaran bai yi ba. Sharrin da ya kawo cikin lamarin. Ni na fito na gaya mishi akwai voice ɗin har gobe, saboda na yi blocking ɗin shi ta ko ina, na mishi voice na ce za mu koma. Amma ni abu ɗaya nake so ka yi min, ka fito ka gaya menene idan na yi maka na shekara 10 mutane sai sun sani ni. Da kuma ka gaya min evidence da ka kira PA na kwarto. Duk da cewa PA na shi ya jaza mu gulma ba kyau. Ya ce shi ina da voice note ɗin ma ya min reply. Wallahi sweetheart, ki yi haƙuri. I don't mean it. Ki yi haƙuri, ki komar da ni laifin da na yi miki, zan zo in warware su ɗayan bayan ɗaya. Akwai voice ɗin ya faɗa da bakinsa. Wannan voice ɗin sai ya sa ni sai na tashi da kaina, saboda mutane makiyana sun ji daɗin lamarin. Shegiya yar iska ba tana wa mutane sharri ba, to ta haɗu da daidan ta yanzu, ai asirinta zai tonu, zai tona irin makiyana. They were so happy. Sai ni kuma sai na ajiye wannan voice note ɗin, har yau ban cire shi ba. Amma na san akwai lokacinsa.
Babu ma, ya wuce.
A'a, wai that was then kenan.
Okay, then.
Yes, eh, na san akwai lokacinsa. Shikenan sai na kira lawyer na. Lawyer na ya ce abubuwan da yake faruwa a social media ya ishe shi. Sai na ce auren nan kawai ba na so. Me miki? Na ce abin da ya maka, ya gaya maka, ni ba zan kara zo ina repeating ba. Akwai rabuwan da ake cewa rabuwan aure, rabuwa ta hanyar kul'i ake cewa ko kulhi ne? Something like this. Rabuwa ta hanyar kul'i. Ban yi pronouncing ɗin shi daidai ba, amma haka ne. Sai na ce haka za mu yi. Kuma mace idan za ta rabu da miji ta hanyar kul'i, abu ne wanda duk abin da ya kashe miki, saboda zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi sa, za ki bashi. Sai na ce koma menene zan yi, na gaji. Ya ce, "Are you sure with your decision?" Na ce eh. Ana ganin lawyer na ya ɗau action, sai suka ɗauko mushi lauyoyi mata da maza sun fi 30. Aka je kotu, irin ana zana sai ka ga amin. A'a, lokacin na sa likaf na je duk ina kallon su duk wayannan, and he paid a cikin zuciya na. Na ce makiya sun yi, Annabi ya yi gaskiya. Na gama gani abin da zan gani. To sai aka zo da ke suma kai lauyoyi, ku ji tsoron Allah, ku dinga bawa clients ake cewa ko Clients ɗinku, a'a, ba ma mai gaskiya ba, ku dinga bawa clients ɗinku shawara mai kyau.
Mai gaskiya.
Yanzu kamar ni sai da Sadiya Haruna, idan na zo wa lawyer na, na ce mishi this is what I want, this is what I want, idan abu ba mai yi ba ne ko abin da zai saba wa addinin Musulunci ne, fahimtar da ni. Amma sai suka daɗa zuga shi. Mace kan ta ce ba ta son ka kam, Me sauran bayani? Balantane an zo ɓangaren zalmalulu, kuma zalmalulu no work. Kuma ga abubuwan da kai mun. Amma sai aka ce fa sam haka aka shafa 8 months. Good 8 months ake case a kotu.
An gama?
An gama. Shine da aka gama sai alkali ya ce in bashi naira 500,000. Ina Saudiya ma. Na yi transfer ɗin kuɗin a take. Ya rubuta takardar saki. Tun daga lokacin ne zaki ji shi ya yi tsit a social media. Har yanzu baya magana. Tun na ba da 500,000.
Business. To jama'a, za mu je mu huta mu dawo. Da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Sayyada Sadiya. Sannan kuma da fatan kun fahimci Sayyada Sadiya da abubuwan da ta yi going through a rayuwarta na social media da wajen social media. In muka dawo zan tambaye ta aure nawa ta yi. To jama'a, barkanmu da dawowa. To Sayyada Sadiya, kin yi social media a da. Sannan har yanzu kina social media, amma yanzu kin yi focusing on business ɗinki, za ki shiga ki yi posting da sauransu. Wasu kurakurai ne kike tunani kin yi a baya akan social media ɗinki?
Babban kuskuren da ni a baya shine bayyana abin da 'yan social media ba su sani ba. Wato kamar ka kawo sirrinka social media. Shine babban kuskuren da na yi a rayuwa.
Shawaran menene za ki iya ki ba ma waɗanda misali suke social media, musamman TikTok, Instagram?
Babban shawaran da zan ba su shine they should use it wisely. Yana da advantage kuma yana da disadvantage shi social media.
Kin yi magana lokacin da muke hira, kin ce Adam Zango ne kaɗai aka sani da aure sake. Amma watakila ya fi ki ko ki fi shi.
Da ɗaya ba?
Na tabbatar 'yan kallo za su so su ji aurenki nawa ne.
Eh to, a da zan iya faɗa, amma a yanzu ba zan iya faɗa ba. Babu tambayan da bayi da ansa.
Amsa.
Yeah. Tambayan da kika yana da ansa, but ba zan iya in baki ansa ba, saboda yanzu gobe wani zai je ɗauka daidan gurin ya je ya jefe ni da shi, which idan na faɗa na san I will motivate upcoming.
Saboda ai ana gani kamar mata da dama da suka yi aure suka fito, gani ake yi kamar most of the time laifinsu ne, ba su son zama auren.
Yeah. Aure nawa yake mutuwa?
Yeah.
Aure nawa yake mutuwa? Da mutanen nan sun san real story ɗina. Real story ɗina, ina gan they will be the first mutanen da za su ɗaura min depression. Saboda our northern people suna da wannan mentality. Yanzu idan ka zo ka faɗa tarihin ka, instead of a tausaya maka, mutane ka yi motivating ɗinsu, to tomorrow they will use it against you. Banza kin da auren ki bakwai? Kin gane irin wannan abin?
Bakwai ɗin ne?
Eh, ko shida ko bakwai maybe. Ko shida ko bakwai.
So yanzu akwai niyya ki ƙara yin aure nan gaba?
Sosai, yanzu 20 ga watan June muke magana ko? 2024 ko? To insha Allah nan da kwana 12 zan zama amarya.
To jama'a, kun dai ji albishir, kuma a cikin program ɗinmu aka fara ji cewa Sayyada Sadiya za ta ɗaura aure a wannan ranar. So Allah ya sa kuma shine aurenki na ƙarshe insha Allah.
Insha Allah. Na farko, na ƙarshe. Amin. Amin.
Allah ya baki zaman lafiya.
Amin da annabi.
Sannan kuma na gode sosai. Allah ya saka da alheri da kika bamu opportunity muka san wace ce ke, kika gaya mana, kika yi opening up. Saboda ba kowa ba ne ba. Wayansu mutane da dama suna da matsalolin da yake damun su. Wani yana riƙe da shi a zuciya sai ya yi maka causing damuwa. Wani lokaci haka fara kama ciwon zuciya, hawan jini da sauransu. Wasu lokuta ana cewa it's good to ka yi keeping ɗin abin da yake damun ka for to yourself, amma wani lokaci kuma faɗan damuwanka yana kawo ɗan sauƙi a zuciyanka. Ko da ba mu ba, ko da za ka samu, duk da dai amanan ya yi ƙaranci a yanzu, amma na tabbatar akwai waɗanda suka yi karatu akan waɗannan abubuwan da za su iya taimaka maka a lokacin da kake cikin tashin hankali ko wani damuwa, saboda mental illness gaskiya ne, sannan kuma yana damun mutane sosai, musamman a yanzu situation rayuwa, abubuwa da dama, ba lallai ta ɓangaren kawai a'a baka da kuɗi ne ko wani abu ko a'a abinci ne babu. Akwai abubuwa da dama da suke causing wa ɗan adam damuwa a zuciyarsu. So Allah ya yaye mana, Allah kuma ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu.
Exactly.
Mun gode sosai. Idan mun yi kuskure a cikin maganganun da muka yi, da Allah ku yi haƙuri.
Idan kuma mun faɗi wani abin da wani zai amfana da shi, alhamdulillah, dama shi ya sa muke wannan program ɗin. Allah ya sa mu dace.
Amin da Annabi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.